Da yawa mutanen da za ki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace, sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fara na kowa, gani suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayensu ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su, ba kuma sa riƙe addini, sun raina kowa, gani suke su kawai tauraron su yana nan ba zai taɓa dishashewa ba.
A wannan magana da wannan bai Allah ta yi, ina ma ba ta yi ba. A wannan gabar da ake tafiya, ina ma wannan magana da shiru ta yi da zai fi mata alkhairi. Wannan magana ba ta da daɗin ji, ba ta da daɗin ji. Ko da misali ita ta yi da kyakkyawar zuciya ko ba da wata manufa ba, to a yanzu gaban da ake yi za ɗauki maganar a juya, musamman kowa ya ga abin da ya faru da 'yar uwansu. Wato ba wani mutum a rayuwa da yake samun wani abu wai dan aikin shi. Hatta wannan aljannan, hatta wannan aljannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai shiga aljanna dan aikinsa, sai dai kawai dan rahama da falala kawai na Ubangiji. So ba wai maganan wai bin iyaye, lallai bin iyaye da girmama mutane wannan sila ce, amma ba wai sharadi ba ne fa a wajen Allah dan ka bi iyayenka sai Allah ya maka wannan sakamakon. Ba sharadi ba ne, ba sharadi ba ne a wajen Allah. Shi Allah abin da ya ga dama haka yake aikatawa, yanda yake so ya ga bawansa, irin jarrabawan da yake so ya ga bawansa haka yake so ya gansa a ciki. Ba wai dan ka bi iyayenka ko kuma dan ka kyautata ko shi ne Allah zai maka samu, babu, ba haka ba ne. Duk ni'imar da kanka a ciki ganin daman Allah ne ya ƙyale ka a ciki. Duk halin da ka tsinci kanka a ciki Allah ne dai ya ga dama. Wannan shine fa tauhidin dama. Allah ne ya ga dama ya barka ko ya ganka a wannan yanayi, ba wai dan kayi wani abu ne. Shi Allah ba a mishi wani abu kana zaman jiran wasu sakamakon ya saka maka. Lallai bin iyaye, girmama mutane, mutunta mutane, wannan matakai ne. Amma ko da ka bi, ko da ka bi, duk bin Allahnka, shaidan fa malami ne fa na mala'iku. Shaidan malami ne, mala'iku yake karantarwa. Irin su malam Bal'ama dan Ba'ura, wanda an ce idan abu ya kirmishin ya daga kai kawai zai hango lawul mafus. Amma duka ƙarshe sun zo sun halaka. Wato shi ba wai a'a, shi sa wani lokaci ake cewa bin Allah da zai gadar maka da girman kai, to gara saɓon Allah da zai gadar maka da kaskan da kai. A wannan gaban da ake yi, wancan bai Allah tana cikin matsala, tana cikin tashin hankali, wanda idan ba za ka tausaya mata ba, to abin da fi alkhairi ka yi shiru. So idan wannan maganganun da kike yi ko da ba da ita kike yi ba, to a gaban nan da ake yi, tunda maganar kwata-kwata kwana nawa da yinta, to wani zai ɗauka da ita kike yi, wani zai ɗauka da ita kike yi, wanda bai kamata ba. Falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Ba wanda Allah ya mishi wata dalili, ba wanda Allah ya mishi wani falala, ba wanda Allah ya bashi wani arziki ko ɗaukaka ko ilimi dan wai shine ya cancanci hakan. A'a, ganin dama ne kawai na Allah. Dan ba wai dan kana yin abin da ya dace ba ne Allah ya saya maka wannan sakamakon, ba haka ba ne. Ganin dama ne tun fil azal Allah ya riga ya kassama abin da zai raba kai zai baka wannan. Saboda haka ko da kaga mutum Allah bai bashi ba, ba fa Allah baya son sa ba ne. Ba fa Allah baya son sa ba ne. Ƴan uwa mu gane wannan. Wannan maganan ba daɗin ji, bai kamata ba. Bai kamata ba wannan magana kwata kwata bai kamata ba, ba daidai ba ne. Mu san girman Allah a cikin dukkan al'amura. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne wannan maganan da shiru ne da zai fi. Da zai fi. Kowane irin mutum bai san ƙarshensa ba, ba wanda ya san menene ƙarshensa, babu. Ƙarshen kuma shine abin dubawa. Allah ya sa mu dace, Allah ya kyauta.